Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 50. Me yasa bata saurari Muhibba ba tun daga farko? Kila da yanzu daga ita har Muhibban sun kuɓuta. Gashi bata san duniyar da ya kai Muhibba ba. Ko ma tana raye ko ya kashe ta sai Allah. Ta kuma rintsa idanuwanta, wasu hawaye masu matuƙar zafi suka gangaro mata. Tana tsaka da kukan ta hangi wani abu can ƙasan kafet, kamar waya kamar kwali. Sai dai ba za ma ta iya miƙewa ba balle har ta isa ga abin. Ta shiga ƙoƙarin janye jikinta tana yunƙurin ɗaga kanta. Nan ta hangi tabbas waya ce. Ƙila ƙaramar wayar Jamal ce ta faɗi garin saurin da yake don ya shirya. Ta shiga ƙoƙarin jijjige hannayenta da ƙafafunta ko Allah zai bata sa'a ta ƙwace. Amma ina, ko motsa ba ta yi ba. Ga dai waya tana hangowa a nan ƙasan ƙafarta, amma ba za ta iya janyowa ba, saboda ɗaurin da aka mata. Ta kuma rintsa idanunta, hawa yana ci gaba da gangaro mata. Tashin hankali mara misaltuwa Giwa ta tsinci kanta a ciki, sanda ta ga halin da Yazid yake ciki. Da gaske dai Yazid ɗinta da ta ci burin ya zama sarki shine kwance akan gado babu hannaye. Yazid ya rasa hannayensa, ya kuma rasa ‘'ya'yansa, duk saboda baƙin zuciya irin tasa. Wannan rayuwa da mai tai kama. Abin ba zai ƙara masa ciwo ba sai ran da ya buɗe idanu ya gan shi a halin da yake ciki, kuma shine ya sila faruwar komai. Shine ya sila rasa hannayensa da mutuwar yaransa gaba ɗaya. Lallai tashin hankali na gaba gare shi. Jamal ma sosai hankalinsa ya tashi daga ganin halin da Yazid ɗin ya tsinci kansa. Dole ya rasa ƙafarsa, gani yake nasa mai sauƙi ne, tun daga shi har za a iya masa wata ƙafar. Shi kuwa Yazid babu hali a yi masa hannaye. Haka zai ƙara shi rayuwarsa babu hannaye, ba zai iya yi wa kansa komai ba, sai dai a masa. Duk da kuwa wannan ɗagawa da jin kai da isa irin nasa. Cikin tashin hankali Giwa ta isa ga Mahmud da tun shigowarsa asibitin kallon kirki bai shiga tsakaninsu ba, sai ma kai komo da yake ta yi da likitoci, suna updating ɗinsa halin da matar Yazid da hadimarta ke ciki. Ga dukkan alamu hadimar tata ita ma Allah ya amshi rayuwarta, amma matar Yazid ta rayu. An yi gwaje-gwaje a kanta, kuma babu wani internal injury da ta samu, sai dai waɗanda idanu suke iya gani. Babu wata karaya da ta samu, sai ko buguwar ƙashi. A halin da ake ciki Zuhura tana ɗakin hutu tana ci gaba da samun kulawa, don har kawo zuwa lokacin bata farfaɗo ba bayan gwaje-gwaje da aka yi mata. Likita da Mahmud suka gama tattaunawa, Mahmud ya saka hannu a takardar amsa gawawwakin ya kuma yi sallama da likita. Dan da Giwa ta ga Mahmud bai ko ta kanta ba, ta sha jinin jikinta. Ta san da yadda aka yi wani babban al'amari ya faru. Dakatar da jakadiya ta kana ta bi bayan Mahmud ɗin kafin ya ɓace wa ganinta. Can wajen lobi inda ba mutane Giwa ta cin masa. Ta kira sunansa amma bai tsaya ba, sai ma ci gaba da tafiya da yake. Da ɗan kuma ɗaga murya tana furta, "Sadauki, ka saurare ni." Jack ya tsaya ba tare da ya jiyo ba, zuciyarsa na ci gaba da tsananin zugi. Allah ya gani duk da kasancewar ta mahaifiyarsa ko fuskar ta baya ƙaunar gani. Ta ƙaraso tana mai furta, "Haba Sadauki, ya ina maka magana kana kuma tafiya?" Sadauki, ba kai kaɗai halin da Yazid da ahalinsa suka tsinci kansa a ciki ya ɗaga mu hankali ba. Dukkanin mu hankalin mu a tashe yake. Kai ɗaukacin masarauta ma hankalinsa a tashe yake. Ni fa mahaifiyarsa ce, har kana tunanin zaka fi ni shiga damuwa, Mahmud? Mahmud, anya babu abin da ke damun ka ɗana? Ka sanar da ni, haba mai martaba sarki mai jiran gado. Ta ƙarashe cikin kwantar da murya. Jiyowar da zai, yadda Giwa ta ga ƙwayar idanunsa da yanayin fuskarsa ba ƙaramin firgita ta yi ba. Yau ɗin sai ya koma mata kamar Abdul Jabbar ranar da asirinta ya tona a idanunsa. Domin kuwa wani kamanni ne na musamman ya kuma fitowa tsakaninsa da mahaifin nasa. Cikin kakkausan murya Mahmud yake furta, "Sarki, sarki, me za a yi da sarautar da aka gina akan zalunci? Me za a yi da sarautar da aka ci zarafin waɗanda ba su da haƙƙi don a tabbatar da samuwar wannan sarauta? Ki faɗa min mami, me za a yi da irin wannan sarauta?" Ba Giwa da ke rarraba idanu gabansa ba, hatta Jamal da ke daga can bayan giwan, sai da ya sha jinin jikinsa, ya tsaya cak yana kasa ci gaba da dogara sandar tasa. Zuciyar Giwa na buga take furta, "Sadauki, ban fahimce ka ba, me kake nufi?" Sosai ya kai kaito wannan karan yana dubanta. Jijiyoyin kansa na miƙewa ke furta, "Ina nufin babu abin da zan yi da sarautar da kika nema a ahalinki ta hanyar malaman tsibbu, mushrikai masu kai ku ga halaka. Mami, ya za a ki haka? Ya za a ki yi abu makamancin wannan? Ya za a ki mayar da ‘'ya'yanki ƙungurmin masu laifi?" Cikin rawar murya Giwa ke furta, "Mahmud, ban fahimce ka ba. Me kake nufi ne wai?" Girgiza kansa kawai ya cike da tsananin takaici. Lokaci guda ci gaba da furta, "Fu'ad ya gaya min komai. Abubuwan da suka faru shekaru 14 da suka wuce. Fu'ad ya sanar da ni. Ya gaya min yadda kika gurɓata rayuwar ahalinmu, kika tarwatsa rayuwar ƙaramar yarinya wadda bata ji ba bata gani ba. Shin mami, ina zaki kai girman zunubin da kika ɗauka? Kin saka yaranki sun lalata rayuwar ƴar ƙaramar yarinya akan son zuciya. Kin mai da yaranki ‘'yan ta'adda. Fyaɗe, fyaɗe mami!"
Wace irin uwa ce za ta yi wa yaranta jagora su aikata mummunan laifi irin wannan? Wace irin uwa ce za ta aikata haka, mami? Fu'ad ƙaramin yaro ne a lokacin, amma da ƙarfi sai da kuka sa shi aikata laifin. Ki faɗa min, ina za ki kai girman zunubin nan? Ya ƙarashe cikin tsananin rawan murya irin na wanda ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Giwa na girgiza kai take furta, Mahmud, Fu'ad mahaukaci ne, me yasa za ka yarda da shi? Ko a kotu ne mahaukaci baya ba da shaida. Ƙwayarsa ce ta sanar da shi hakan, shi yasa ya sanar da kai duk waɗannan ƙarairayin, amma ba su da wani asali balle tushe. Yanzu kai a naka tunanin zan aikata laifi makamancin wannan? Haba Mahmud, ya kake abu kaman ba babba ba? Katse ta da faɗin, na so na ƙaryata shi, amma zuciyata ta ƙi aminta da hakan. Na yarda Fu'ad gaskiya ya faɗa, saboda bayan duka wannan shekarun bai manta komai ba. Sai a sanan Jamal ya ƙaraso yana faɗin, yaya, Fu'ad ƙarya yake gaya maka. Ya ma za a yarda da magana daga bakin mahaukaci? Cikin tsananin huci Mahmud ya katse shi da faɗin, kaman shiru, rufe min baki. Ai ku kuka tilasta mishi yin haukar. Kai da mahaifiyarmu kuka sa shi a wannan halin. Ya sanar da ni yadda kai ta ɗirka masa ƙwayoyi kana masa allurai, dan kawai ku manta da shi komai ku hana shi magana. Ai kai ne babban mahaukacin, Jamal. Na zaci gaba ɗaya cikin ku kafi kowa hankali. Kullum ina maka zato mai kyau don kafi Yazid hankali a fuska. Ta ɗabi'a ashe ba haka ba ne, kai kafi kowa gurɓacewa. Ta ya za ka halaka kwanyar ɗan uwanka da ƙwayoyi masu ƙarfi? Kai ka fara gabatar masa da ƙwayoyin gusar da tunani tun yana ɗan ƙarami bai san illar abin ba. Kawai don ku hana shi faɗin halin da kuka yi tarayya wajen aikatawa. Me yasa za ku masa haka? Na yi mamaki. Na kasa yadda wai family na suna da wannan baƙar zuciyar. Kan Jamal na ƙasa kamar wani mutumin arziki yake furta, yaya, wallahi Fu'ad a cikin haukarsa yake, kuma a cikin ta ya sanar da kai haka. Duk abubuwan da ya sanar da kai babu wanda yake gaskiya. Na ce ka min shiru kafin na ƙaraso wajen nan na ƙarasa ɗaya ƙafar taka. Mutumin banza kawai. Giwa na ƙwaƙulo kukan ƙarya take kuma ƙaryata zancen, amma Mahmud girgiza kai kawai yake. Kana ya sa kai ya fice daga asibitin, dan idan ya ci gaba da tsayuwa a wajen zai iya mance da ita ɗin mahaifiyarsa ce, wanda baya fata a isa matakin. Ƙauyen Galambi. Jafar da Uban Doma ne daga can ɓangare na tsakar gidan, sun kunna kirare suna shan ɗumi, da yake tsakar gidan akwai yawan fili. Kowannensu riƙe da gasasshiyar masara suna ci, suna shan ɗumin wutan dan an yi ruwa garin ya ɗauki sanyi sosai. Uban Doma na kuma labarta Jafar abubuwan da suka yi ta faruwa a cikin masarautar. A lokacin da yake rufe, Jafar kuma na ta murza masarar da ke hannunsa. Yana hango ƙurar da zai tasa idan ya sa ƙafarsa a cikin masarautar. Dan ya yi imani ko da a ce shi bawa ne, duk wanda suka cizguna a cikin masarautar nan sai sun biya abin da suka aikata. Ko zafin ƙona hannunsa da masarar ke yi baya ji, sai kuma mutsaka ta yake a cikin tafin hannunsa. Hasken farin wata ya haska kyakkyawar fuskarsa, wanda a 'yan kwanakin da suka yi a wannan ƙauyen har ya sauya, kamanninsa na asali sun kuma bayyana. Gaban Uban Doma ya yanke ya faɗi, domin kuwa hatta da zaman da Jafar ya yi irin na masu mulki ne. Kan dai jinin saraki ne giwa ta bashi ya canza da ɗan bawa. Idan ko har haka ne, bai jin Jafar zai yafe masa, musamman da ya ga irin tanadin da Jafarin ya yi wa waɗanda suka zalunce shi, ran da duk ya saka ƙafarsa a cikin masarautar. Bai yi da tunanin ba suka jiyo muryar ta ba matar Baba Nomau, ta fito tana furta, "Malam, malam, ka zo ka ga abin mamaki." Jafar da Uban Doma suka dubi juna, cikin sauri suka miƙe suka nufi inda mama ta bawa take kira. A tare suka sa kai ƙasa rumfar, inda mama ta bawa ke haska mahaukaciya Izzatu, sai aman baƙaƙen zare masu kama da saiwar itaciya take. Ga wasu dogayen baƙaƙen allurai masu kama da ƙayar beguwa tana amansu. Baba Nomo da ƙarasowarsa kenan, ya so Hamdala yana faɗin, Allah ya amshi addu'anmu. Gashi nan ta fitar da mugun ƙullin tun ma kafin kwanaki 3 su cika. Alhamdulillah, Allah abin godiya. Yana gama faɗin hakan ya zauna daga can gefe kan tabarmarsa ta azara. Ya dubi Uban Doma da Jafaru ya ce su ma su zauna. Babu musu suka yanda Baba Nomau ya ce. Tambayoyi Baba Nomau ya dinga jero mata daki-daki tana amsawa. Za ki iya tuna wace ce ke? Daga wace nahiyar kike? Kuma ya aka kika ƙare a halin da kika tsinci kanki a ciki? Ta ɗago ta dube su ɗaya bayan ɗaya, kana ta jinjina kai a hankali. Cikin sanyin murya ta furta, suna na Turai. Ni ɗiya ce ga sarkin Benin Jamaluddin. Ta ɗan yi fasali sai kuma ta ci gaba faɗin, Allah shi ya ƙaddare ni da kasancewa a yanayin da na tsinci kaina a ciki. Domin kuwa bawa bai wuce ƙaddararsa. Baba Noma ya murmusa a hankali yana jinjina kai yake furta, wannan haka yake. Gimbiya Turai ta ci gaba da faɗin, amma amintattiyar hadimata wacce na aminta da ita ta zamto kamar ‘'yar uwa a gare ni, ita ce ta yi sanadiyar halin da na tsinci kaina a ciki. Saboda tsananin amintaka da ke tsakaninmu, wacce a lokacin wasu har cewa suke muna kamanni. Kasancewar ban zaɓi hadima ba sai da na darje, na zaɓo mai kyau cikin hadimaina, wacce muke kusan tsara a shekaru.
Don tun ina yarinya 'yar kimanin shekara 8 na zaɓo Izzatu a matsayin wacce za ta zamo hadimata amintacciya. Hatta abinci da wasanni tare muke yi da ita. Ko da kuwa sauran 'yan uwanta bayi ba sa ƙaunar su ga hakan. Sai dai ni san bai dame ni ba, don tana Allah ya jefa ƙaunar junanmu a cikin zukatanmu. Wasu lokutan haka zan tashi daga bacci na ga Izzatu riƙe da mahuci tana min fifita. Sai na ce mata ta taho gadon ita ma ta kwanta. Tun tana tsoro har ta daina tsoro. Daidai da 'yar tsanata tare muke wasa da ita. Ta yi ta ɗauka 'yar tsana tana mata kitso. Wasu lokutan har tambaya ta take ta saka tufafina? Ni kuwa nakan ce mata duk wani abu nawa nata ne. Kada ta damu. Da murna ta take saka tufafina ta yi ta kallon kanta a jikin madubi. Wata rana da ta sa tufafina ta fito da su a jikinta, bayan 'yan uwanta suka yi mata ca har horo sai da aka mata. Ta yi ta kuka har da ɗan jan jiki da ni. Abinka da yarinta sai na ce da ita ta kwantar da hankalinta, ita ma wata rana za ta zamo mai mulki, idan ma tana so ni zan bata nawa mulkin mu raba. Wannan kalma da na faɗa ashe Izzatu tana riƙe da ita har zuwa girma, cewa ita za ta zamo mai mulki, za mu raba na sarautar mu biyu. Ta yi shiru hawa yana gangaro mata. Baba Noma Nisa ce za ki iya tuno ko me ta miki? Ta ɗago tana ɗan kuma dubansa, kana ta jinjina kai ta ce ƙwarai zan iya tunawa. Take ta shiga jero masa bayanin yadda giwa ta amshe mata mijinta da kuma sarauta, ta maida ta baiwa a gidan aurenta. Jafar ya kasa motsawa, sai duban mata yake da tsananin mamaki. Ya kasa aminta da abubuwan da ya ji gaskiya ne. Wai giwa baiwa ce ba basarakiya ba. Ya kasa aminta da abubuwan da yake ji suna fitowa daga bakin matan nan. Gimbiya Turai ta ci gaba da ba su labari. Tun daga lokacin da Izzatu ta jefa ni a muguwar asirinta, na zamanto ba da ta cewa sai abin da ta ce. Bokanta ya sanar mata asirinta zai yi tasiri ne a kaina na ɗan wani lokaci, bayan wannan lokacin asirin zai karye. Saboda tun lokacin da aka haife ni an dafa ni da magunguna na ba da kariya. Kun san gidajen sarauta sun yarda da neman tsari, kuma kowane gidan sarauta suna da al'adarsu. Musamman ma a zamanin da ilimi bai yawaita ba. Hakan ya sa sam hankalin Izzatu bai kwanta ba. Duk da cewa ba ni da ta cewa a wajen kowa sai abin da ta mun umarni. Daidai da sunana na asali ba ni da iko a kansa. Dan tuni ta mana musayar sunaye, kuma na yi na'am da abin da ta ce. Na so mu amsa sunan Izzatu tun daga wannan lokacin, ita kuma ta koma amsa sunan Gimbiya Turai ta ƙasar Benin. Kamar yadda Izzatu ta buƙata, bayan mijinmu ya ‘yanta daga bauta ya aure ni ya maida ni matarsa, bayan ta kyautar da ni gare shi a matsayin tukuici. To sai aka bar ni a wancan garin inda muka soma zama ni da shi. Sam Izzatu bata bari an kai ni cikin masarauta ba koda da rana ɗaya. Ina zaune a wannan gari matsayin matar sarki, ku yanga wadda ya ‘yanta ya kuma aura. Tunda sarki ya sa kafa ya koma masarauta ban kuma saka shi a idanuna ba. Ina zaune a wannan gari ina zaman jiran tsammani, daga ni sai hadimata mai suna Fattu, sai ko mijinta mai suna Giro. Suna zaune ne a wani ɓangare na cikin gidan don kula da ni, kamar yadda mai martaba ya musu umarni ya kuma aje su a kusana. To muna zaune a wannan ƙaramin ƙauye ga laulayi da ya addabe ni, don tun da sarki ya tafi ban kuma yin lafiya ba. Kwatsam wata rana ina tsaka da amai, sai ga Izzatu ta zo ta wannan gidan ba tare da rakiyar kowa ba, don ko hadimanta bata taho da su ba. Ta razana sosai da ganin halin da nake ciki. Tun daga nesa ta tsaya ta zuba min idanu, tana kallon yadda nake durƙushe a tsakar gidan ina ta sheƙa amai. Ta ƙaraso ta dafa kafaɗata ta ce, "Ke Izzatu, me zan gani? Amai? Ciki?" Ta shiga zaro idanu waje tana duba na. Da duka gefe na ta ce, "To kina ji na? Ko da wasa kada ki tura mai martaba sako cewa kina ɗauke da juna biyu. Kin ji abin da na faɗa miki." Da sauri na shiga jinjina kai, dan idan ba ku mance ba, na sanar da ku cewa asirin da Izzatu ta min shine duk abin da ta bani umarni na amsa mata. Na zama mai mata biyayya irin yadda bawa yake wa ubangidansa, ko kusa bana mata musu. Ta murmusa ta ce da ni na miƙe tsaye. Ba musu ne yadda ta ce. Ta ɗaga tufafina tana kallon shafaffen cikina da babu wani alamu. Sai gani ne tana murmushi. Sai kuma ta manna min wani baƙin dutse a cikin nawa. Nan na ji wani irin zafi ya ratsa ni. Take na tsuguna a wajen ina riƙe marata da ke tsananin zugi. Na ga ta juya ta bani baya. Wata mummunan halitta ta bayyana a gefen ta sanye cikin baƙin tufafi. Wannan mummunan halitta yake ce da wani irin dariya yana faɗin wannan juna biyu ba zai fice ba sai an haifo shi duniya. Kuma shine zai zamanto ɗa na farko ga Sarki Abdul Jabbar. Giwa ta shiga girgiza kai tana faɗin ba zai yiwu ba. Wannan ƙasƙantacciyar baiwa ba za ta riga na baiwa mijina magaji ba. Domin kuwa ni ce zan kafa mulkina a wannan masarautar. Kowa sai ya zamo ƙarƙashin iko na. Me ya abin yi? Daga nan kuma ban kuma jin tattaunawa su da matsafin mutumin nan da ta shigo tare da shi ba. Ni dai na kwanta a nan wajen ina riƙe da marata, wadda ke tsananin murɗa min ina mai neman agaji. Can da jimawa Fati ta zo ta tadda ni. Cikin rawar jiki take faɗin ranki ya daɗe, lafiya kike? Ranki ya daɗe ko na kira gira ne a nemo amalanke mu fitar da ke gari mu kai ki asibiti. A Amma sai na girgiza mata kai na ce, "Fati, ba sai kin fitar da ni ba. Ki bani ruwa kawai in sha, ƙishirwa nake ji." Cikin sauri Fati ta kama ruwa na sha. Na limshe idanuna, ta taimaka min na kwanta a tabarmar saƙa da ke gefe. Fati ta yi jigum tana duba na cike da tausayawa. Lokaci guda ta kuma faɗa, "Ranki ya daɗe. Ko dai Gira yi tattaki ya tafi masarauta ne sanar da Amala halin da kike ciki?" Cikin sauri na ɗago saboda tsananin tsoron abin da ka iya zuwa ya zo, tunda Izzatu ta hana ni. Na ce da Fatu ko da wasa ko ita ko mijinta kasi wannan batu wa Amali. Fatu dai ba dan taso ba, sai dan babu yadda ta iya ta amince da batuna. Muna na a haka. Wasu lokutan haka zan ta ganin abubuwan ban tsoro suna kamun ziyara. A haka ciki na yake ta girma har zuwa ranar da zan haihu. Wani ikon Allah, ranar da haihuwa ta zo min Fati ba ta gidan. Ko ita ko Gira, babu kowa. Amma sai ga Izzatu tafa da zungureren ciki tare da wannan mutumin matsafi. Izzatu ita ta amshi haihuwata duk da zungureren cikin da ke jikinta. Ina jin kukan jariri sanda ya fito daga jikina, amma daga haka ban sake sanin me ya faru ba. Ban kuma farka ba sai a gadon asibiti a nan cikin ƙauyen. Dan dajin da gidan yake yana da ɗan nisa da gari. Na tashi ina tambaya ina jariri na. Malaman asibitin suka ce haka aka kawo musu ni rai a hannun Allah. Allah ne ma ya taimaka aka iso da ni asibitin da wuri. Da tuni jinin jikina ya ƙare. Fati ta sa ni a gaba cike da tausaya tana tambayar, "Ranki ya daɗe, ina jaririn? Ya aka yi hakan ta kasance, me ya faru?" Kuka kawai nake, ban iya ce da Fati komai ba. Dan na tuna duk abin da ya faru. Na tuna cewa Izzatu ce ta amshi haihuwata. Fati ta ce Gira zai tafi masarauta ya je ya sanar da mai martaba. Amma sai na sa kuka sosai ina roƙon Fati idan tana ma Allah ko Gira kada ta sanarwa da wannan lamari. Da na tambayi Fati ya aka yi ta kana asibiti, ta sanar da ni tana can gona ita da Giro, ta dawo gida don kai masa abinci, sai ta tadda ni a halin da nake ciki. Shi ne ta gaggawa fitowar gari ta sami mai amalanke suka taimaka suka kana asibiti. Gimbiya Turai ta limshe idanu, wasu hawaye suka kuma zubo mata. Daidai da Jafar da Uban Doma su ma hawayen suke, hatta mama ta bawa ita ma hawaye take da jin wannan al'amari. Gimbiya Turai ta ci gaba da faɗin, muka rufe wannan batu ni da Fatu, babu wanda ya ji, tunda dama sarki bai san ina da juna biyu ba. Bayan wani lokaci mai tsawo mai martaba ya sake waiwayata. Sai dai bai da labarin ya banni da ciki, har na haihu kuma na rasa abin da na haifa. Ashe a wannan lokacin juna biyun da Izzatu ke da shi ne janye hankalinsa, har ya mance da ni ya ba da hankalinsa kacokan a kanta. Ban sanya aka yi kuma waiwayo ni ba. Na dai ga yana yawan zuwa akai-akai. Duk da babu wani sabo a tsakaninmu, yakan bani labarin ɗansa mai suna Mahmud wanda matarsa Basarakiya ta haifa masa. Sai dai na yi murmushi amma bana iya cewa komai. Bayan wasu shekaru ya ci gaba da ziyarta ta, amma ban sake koda ɓatan wata ba ne. Sannan da alama ita ma Izzatu bata kuma haihuwa ba, tun daga ɗansa mai suna Mahmud da ya ce ta haifa masa. Sai ya kasance Mahmud shine kaɗai ɗan sarki Abdul, wanda ya ɗauki son duniya ya ɗora masa. Ana haka, kwatsam ya sanar da ni matarsa ta kuma haihuwa, ta haifa masa wani ɗa ya saka masa suna Yazid. Yazid ya taso ya fara wayo shi ma, sai dai har lokacin magana mai martaba ba ta wuce Mahmud. Da matuƙar wahala ka je ya ambato ƙaramin ɗan nasa mai suna Yazid. Ni kan har na mance da magana haihuwa, domin kuwa shekarun sun ɗan ja. Tun bayan da na rasa abin da na haifa daga farko. A tsakanin wani lokacin kuma kwatsam sai na soma laulayi. A lokacin ne kuma ya kuma zuwa min da labarin Gimbiya ta haifa masa ɗa namiji, ya kuma saka masa sunan mahaifinta Sarki Jamal. Ashe ni ma a lokacin ina da ciki ƙarami ba tare da na sani ba. Na ci kuka sosai, jin Izzatu ta kuma haihuwa kuma an saka wa yaron sunan mahaifina, Sarki Jamaluddin. Sai dai bani da ikon faɗa Sarki Abdul komai. A 'yan kwanakin nan da mai martaba ya yi a wajena, na ya fahimci ina ɗauke da ciki. To sai ya dogon zango a wajena bai koma masarauta ba. Ashe hankalin Izzatu ya tashi matuƙa ganin sarki bai waiwaye ta ba, duk da sabon jaririn da take da shi. Ko da mai martaba ya koma sai ya sanar da ita ina da juna biyu. Da alama Allah ya amshi addu'arsa. Gashi duk bayan tsawon shekarun nan, Izzatu ma za ta haifo masa magaji. Wato Izzatu ni kenan kamar yadda ya sani. Giwa ta shiga damuwar ashe ciki ne da ni kuma har ya fito. Zan bata ka zan kuma haihuwa da sarki ba. Dara ta ce sosai a tsakani. Dan da a ce jaririn da nasa yana raye, da ya kusa munzanin kai ƙaramin matashi. Lokacin jaririnta ya yi ƙwari sosai don ya kai watanni kusan 8. Ta bar shi a wajen masu kula da shi ta zo ta ga halin da nake ciki. Sai dai wannan zuwan da za ta yi bata zo da rakiyar mai tsafinta ba. Ga dai ciki a jikina ya fito, babu halin ta salwantar da shi, tunda mai martaba ya san da shi. Sosai na hango tashin hankali a tattare da ita. Ta tambaye ni komai game da cikin. Babu abin da na ɓoye mata. Hatta da asibitin da mai martaba ya kai ni da kansa sai da na sanar da ita. Ta dinga sakin wuce jin kula ta musamman da sarki yake bani saboda cikin. Ta tambaye ni yaushe asibiti suka ce zan haihu. Ba musu nan ma na sanar da ita.
Duk wannan abin da ake, hadima tana tsaye a bayan ƙofa riƙe da 'yar jaririyarta mai suna Aliya, 'yar shekara 3 a duniya. Dan lokacin hadima ta fata Allah ya azurta su samun 'ya mace, kuma har ta shekara 4 a duniya. Uban Doma da gumi ke tsatsafo masa ya ce, Fati da ɗiyarta. Dama Fati hadimar ki ce? Gimbiya Turai ta jinjina kai, ta ce Fati hadima ta ce, wacce mai martaba ya ajiye ta ita da mijinta a matsayin masu kula da ni. Gimbiya Turai ta nisa ta ci gaba. Fati ta ga duk abin da ya faru akan idanunta. Yadda Izzatu ta sani a gaba da tambayoyi kuma ban ɓoye mata komai ba na sanar da ita. Sai hankalin Fati ya tashi sosai daga nan inda take laɓe. Kukan yarinyar ta ne janyo hankalin Izzatu. Ta dube ni ta ce, wace ce wannan? Na ce ita ce hadima ta wadda mai martaba ya bani. Giwa, ko in ce Izzatu, ta tsare Fati da ɗiyarta Aliya da idanu. Bata dai musu komai ba a wannan lokacin, sai dai ta gargaɗe ni akan cewa kada mai martaba ya san ta kawo min ziyara. Ni ma na jinjina mata kai na ce ba zai sani ba. Kai jama'a, gaskiya abin da giwan nan ta yana da yawa. Wannan in hisabi za a mata me zai saura? Taɓija. Masu saurare, ga dukkan alamu dai Izzatu, ko na ce Gimbiya Turai, za ta haɗu da ‘'ya'yanta da take tunanin sun rasu bayan wani tsawon lokaci da kuma wahala da ta sha. Allah sarki rayuwa. Dama komai ya tsanani maganinsa Allah. To ma da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.